الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا أخوة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya sake jiyo da mu wannan rana da wannan lokaci da wannan wuri mai albarka, yau 28 ga watan 10, ma'ana Shawwal na hijira 1442. Yau muna 5 ga watan 6 miladiya 2021. Jama'a, muna nan cikin surar nan mai albarka, ma'ana sura ta uku, ita ce Ali Imran. Ali Imran dai mun san abin da take karantar da mu, cewa wato rikicin da maƙiya addini ke ƙoƙarin cusawa cikin addinin musulunci don su kawo rauni ga musulmi. To kuma tafiya ta yi tafiya har Allah ya taimake mun karanta ayoyi kamar guda 25. Yau za mu tashi aya ta 26, shine ƙulillahumma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاته ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. To jama'a, ga ayoyin muka karanta. Malam yake cewa wa min tashbahat mas'abul kuffar wuqu'ahu mimma akhbara bihi an-nabiyyu min ilmi al-ghaibi fil umur mustaqbila misl ma akhbara Allah bihi nabiyuhu min i'ta'i mulkul faris war rum. Wato akwai abin da kafirai ba su yadda ba, suna da wuya kuma su yadda.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka addinin musulunci ya game duniya gaba ɗaya a wancan lokaci. Abin yana da wahala. Misali, ruwaya ta tabbata a ranar da ake yaƙin Hindak, wato wanda ake ce mai yaƙin Ahzab, an kawo shawara cewa a yi rami a kewaye Madina gaba ɗaya. Ana aiki, an kawo ga wani babban dutse, an gagara sare dutsen nan. Aka kira manzo Allah aka bashi, ya ɗauka ya sara, ya yi kabbara. Sahabbai suka yi kabbara tare da shi. Dutse ya wargaje. Ya ƙara sarawa na biyu, ya yi kabbara, dutsen ne ya ƙara wargajewa. Ya ƙara sarawa na uku, ya yi kabbara. Sai suka tambaye shi, me ke faruwa? Ya ce an buɗe mani wato duk ƙasashen Hira, ma'ana Faris da Rum, duk sai musulunci ya shiga wurin nan. Wannan a yaƙin Ahzab kenan. Wannan bayani da ya yi nan take ya bazu garin Madina da kuma nan filin Hindak. Sai munafikai suka ce, ina kai kana nan ma kana ganin ma ai daga wannan lokaci ma an gama da kai. Saboda haka ba wani ya ahlal yasriba la muqama lakum farji'u, ba ku da matsayi a garin nan ma yanzu ma sunanta na da zai koma Yasriba, kowa ya watse. Gashi muna nan muna neman mafita, shi yana nan yana cewa har ya ga Farisa da Rum. To sai tura tana so ta yi mana shi shimfiɗa saboda sanadin wannan sauka ta aya, cewa duk abin da musulmi suka haɗa kansu suka tsaya suna addu'a, to sai Allah ya ba su shi. Duk abin da musulmi suka zama al'umma kuma suna roƙon Allah a kansa, to sai Allah ya ba su shi. To don haka sai aka kawo wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ƙul ya Rasulullah, Allahumma ya Allahu malikal mulki, kai ne kake mallakan mulki duk inda kake, tu'ti mulka man tasha'u, kana ba da mulkinka ga wanda ka so. Wannan aka ce yana ba da mulkinsa ga wanda ya so, ko da musulmi ko ba musulmi ba. Ibn Kasir ya kawo ruwaya a cikin suratul Baqara a lokacin da yake sharhin abin nan ayoyin da Ibrahimu ya ce arini kaifa tuhil mauta, cewa mutum huɗu su suka taɓa mallakar duniya, mutum biyu ba musulmi ba ne, shi ne Namarud da Buhuta Nasar. Mutum biyu musulmi ne, su ne Annabi Suleiman alaihi wassalam da kuma wato Zulƙarnaini. Cewa Allah yana ba da mulki ga wanda ya so a nan a rayuwar duniya, ma'ana ya bata kowa na iya mallakarta, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka Fir'auna ya mallake ta, a duk wani musulmai kuma daga ba suka mallake ta. Amma meye aƙiba? Shine kamar yadda annabi Musa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Lokacin da bani Isra'ila suka ce masa uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'd ma ji'tana, mun samu matsala kafin ka zo, yanzu ka zo ba mu daina samun matsala ba. Yace asa rabbukum an yahluka aduwwakum wa yastakhlifukum fil ardi fayanzura kayfa ta'maluna. Allah ba mamaki Allah zai halaka maƙiyanku, ku ya ba ku duniyar ya gani, ya ga ya za ku yi. Sannan innal arda lillahi yursiha man yasha, wannan ƙasa ta Allah ne, yana gadar da ita ga wanda ya so, ga musulmi ga wanda ba musulmi ba. Amma akwai abu ɗaya, wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe, ka mallaki abin duniya ka gama lafiya sai da taƙawa. Ka yi mulki na duniya ka gama ta lafiya to sai da taƙawa. Amma ka yi mulki na duniya ba a kan addinin musulunci ba, ba ka gama lafiya ba, zai yi ba. Ƙarshe dai ba zai yi ka gama lafiya ba. Wannan ba a tsara haka ba, Ba zai yi ba, domin Annabi Musa ya ma riga ya faɗa ce wal aqibatu lil muttaqin. Ko da kaga mai mulki ya sauka wanda ba musulmi ba, to an dai bashi ne, shi ya san abin da yake ciki har ya bar duniya. To banda wannan kuma, cewa Allah na ba da mulki wanda ya so, duk mulkin da kaga ka mallaka, to mulki ne mai baka wahala ciki. Akwai wahalar da zai baka ciki. Hatta wannan kaya sutura da ka mallaka, to akwai shirka a cikinta. Sai an yi tarayya da kai, don sai ta yi datti ka je kamfanin Omo ka siyo me don a wanke. Kaga yanzu ta koma mallakar masu wancan kamfani kafin ta dawo wurinka. Sai ka biya mai wanki ya wanke maka. Idan ka mallaki gidanka, tare kuke da nefa, tare kuke da yan biyan ruwa, tare kuke da duk wani abubuwa na gudanar da gidan nan. Saboda haka mallakar ba kai kaɗai ba ne. Idan ka mallaki mota, bakanike yana nan yana kallon ka, wata rana za ka zo. Saboda haka mallakar kana nan tare da ruwaya, kana nan tare da mai, kana nan tare da kowa ciki. Amma shi Allah ya mallaka ne, mallaka ya baka ɗan riƙon abin da zai baka. Man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Idan har kana so ne ka ɗaukaka, to tana hannun Allah gaba ɗaya ne. Amma mallaka ta lahira shine ilaihi sa'adu kalimut tayyib. Magana ta musulunci da kalmar shahada, to zai ɗaukaka ka a ƙarƙashin mallakarka. Wal amalu salihu yarfa, aikin ƙwarai kuma ya ɗaukaka shi. Sannan ya ce wa tanzi'ul mulka, kana cizge mulki mimman tasha'u, ga wanda ka so. Kun ga naza'u aka yi amfani da shi. Kalmar naza'u a larabci shine cire abu da ƙarfi, kamar ƙaya in ta soki mutum, lokacin da za a cire zai ji zafi. Shi yasa ake cewa wannan zi'ati garka, wato mala'ikun da suke fisga rai da ƙarfi. To shi mulki ga duk wanda kaga ya rasa shi, to sai ciwon rashin shi ya same shi. Shine inza, fisga, ka fisga abu da ƙarfi. Shine tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kana cizge mulkinka ga wanda ka so, ka ƙwace ka karɓa, domin duk wanda za a karɓi mulki a hannunsa ba da son ransa ba ne. Shi yasa kaga mai mulki duniya na iya mutuwa kakaf, shi don ya tabbata akan me? Akan mulkin, don abin da ya gada kenan. Hatta lokacin da Iblis na son ya fito daga Adamu daga aljanna, abin da ya ruɗe shi da mulki. Hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Zo in nuna ma itacen da zaka ji ka dawwama kuma ka yi ta mulkin da ba za a cire ka ba. Haka ya ce ma Adamu. Saboda haka shi yasa duk wanda aka raba da shi cizge shi aka yi. Wato izu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda ka so, ka ba shi dukiya, ka ba shi lafiya, ka ma ba shi fahimta addinin musulunci, ya ji daɗinsa duniya gaba ɗaya da lahira. Gashi an ba shi dukiya, gashi an ba shi lafiya, gashi an ba shi jin daɗi, gashi duk abin da ya so yana yi. Kamar Zulƙarnaini ne, duka an ba shi komai. Wa atina min kulli shay'in sababa, duk wani abu na sababin a rayu a ji daɗi an ba Zulƙarnaini. In ilimi ne an ba shi, in dukiya ce an ba shi, in ƙarfi ne an ba shi, in lafiya ce an ba shi. Shine wa atina kulli shay'in sababa, duk wani abu na sababin a rayu an bashi, amma yayi amfani da shi ya ɗaukaka lahira. Wata zullu man tasha, kana ƙasƙantar da wanda ka so, ka bar shi cikin talauci ƙaƙa na kayi ba yadda zai, ga kuma rashin lafiya, ga kuma mai yiwa yawan iyali, ga duk abubuwa su dame, in aka yi rashin sa'a kuma ga jahilci. Shi ne iyakar ƙasƙanci, an yi rashin sa'a kenan. Sai ya ce biya dukal khair, wato alhairi na hannunka. Wala yuqalu bi qudratika, ba a cewa ƙudura kana hannunka, a'a, alkhairi na hannun Allah gaba ɗaya, sharri na hannunsa amma ba a faɗe shi ba. Me yasa? Saboda yana daga cikin ladabi ba a jingina sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ya riga ya kaddarta shi.
Khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Shi ya sarrafa komai kuma ya tsara yadda abun zai zo. Hatta sharri shi ya tsara shi da zai gudana, amma ba a ce yana hannunsa ba, domin a'a, kasabul insanu ne shi. Kasabul insanu ne shi, ma'ana ɗan adam shi ke yin abubuwan da za su zama masa sharri, amma shi asali alkhairi ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da kaga ya same ka mai kyau daga Allah ne, duk abin da kaga ya same ka mara kyau to ka yi tunani akwai kasabu naka, akwai yadda ka yi. Walamma asabakum mithlun fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da kaga zai fada muku wanda ba daidai ba, to ma yana yafewa da yawa, ya ma ƙyale ku ne. Don haka ba a jingina aka ce sharri na hannunsa ba, amma shi ke sarrafa komai ya bakar shi. Innaka ala kulli shay'in qadirun, Allah lalle ka tabbata akan dukkan komai, kana da iko. Tulijin laila, kana shigar da dare, fin nahara, a cikin yini, ma'ana yini yayi yawa. Kamar mu nan a Najeriya iya samun cewa awa 10 sha wani abu, 13 ko 14 da wasu abubuwa na rana ne ko na dare ne, ko awa 10 ko 9 da wani abu a samu kuma na rana ne wata rana. To wasu wuraren ma suna nan daban-daban, awanni ne kaɗan-kaɗan. Wa tulijin nahara, ka shigar da yini, fil laila, a cikin dare. Wa tukhrijul mahayya, ka fitar da mai rai, minal mayyit, daga matacce. Kamar me gudan maniyi shine yana kunshe da ƙwayoyin halitta ba iyaka, amma duk a halaka a ɗauki ƙwara biyu ko ƙwara huɗu, a ce ta yan huɗu ko yan uku ko yan biyu ko ɗan ɗaya, duk sauran an halaka su, kai an fito da kai. Shine ni, shine kai, shine shi, shine dusu. An raya, an kashe wani, an raya wani. Wato kurjil mayyita, ka fitar da matacce, min alhayyi, daga mai rai. Wa tarzuqu man tasha, Allah kai ke azrata wanda kaso, bi gairi hisab, ba tare ƙididdiga ba, wato komi ya rayu cikin jin daɗi da yalwa da natsuwa. Ku diba wannan aya, ku banci abubuwa da abin nan masu kyau a ciki. Roƙon Allah za a yi, amma duk Allah aka ba fawar, ba buƙatar ka ciki. Ka faɗi yadda Allah yake da fawarsa da girmansa, to ta haka sai haka ma da kai, haka ma da kai ka roƙe shi, ba shi da buƙatar ka zai maka. Yasa da ka ga Annabi Yunus ya zo ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fastajabna lahu, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Muka karɓa ma annabi Yunusa, haka ɗai ya faɗa, la ilaha illa anta subhanak, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, sai kai. Ni na zalunci kaina, bai ce ba ni kaza ba, ni na zalunci kaina, amma Allah ya ce fastajabna lahu. Shi ya ce shi azzalimi ne, amma Allah ya ce ba azzalimi ba ne shi. Shi ya kira kansa azzalimi, ya ce ina cikin azzalimai, Allah ya ce baka ciki, saboda ya san zuciyar kuma ya kiyasta. Amma Fir'auna ya ce wa inni minal muslimina, aka ce ƙarya kake. Al'ana wa qad asaita wa kunta minal mufsidina. Bayan da ka tai da kaga dama kana taɓanna, kuma yanzu wuri ya ƙure. Ashe shi Allah farko abin da yake kallo zuciya, da girmama shi da kai zuciya, zuciya. Sai na Abubakar a ruwaya ta Bukhari ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, kar ina so ka karanta bani addu'ar da zan riƙa yi a cikin sallah in na yi sujjada. Addu'a za ka bani daga wurinka. Sai ya ce ka ce to rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ciki ba biyan buƙatar kansa. Ya Ubangiji, ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa, na tabbatar da ba mai gafarta zunubai sai kai, ka gafarta mini, kai mai gafara ne mai jin kai.
Kuma bayan fa shi an masa bishara da me? Yana cikin mubashirin da me? Da aljanna. Amma kuma aka bashi wannan addu'a, riƙa cewa ya zalunta kansa. Saboda haka kullum kar ka ga kanka da girma, ba Allah girman sai shi ya baka shi. Shine man kana yurul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Yabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Ba shi girmansa fa ba shi yadda yake, kamar yadda ka gani a wannan aya. Ka duba yadda aka yi wannan, ba a ce ba mu mulkin ba, a'a, kana yi yadda ka so a wannan ka ce kuma manzo Allah ka ce ya ce. Don a nuna maka hatta addu'a mu sai an koya mana. To ga malam ya kawo wani bayani. Ya ce wa fil Qurtubi an Aliyu qala Nabi sallama lamma amara Allah ta'ala, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci an tunzila al-fatihatu, a saukar da fatihatul kitab da ayatul kursiyu da shahidallahu da qulillahu malikal mulk har zuwa bi khairi hisab, ta'allaqana bil arsh, sai suka rataya suna neman agaji ga Allah, suka rataya ga al'arshi, ba sa son zuwa duniya. Walasna ko walasna bainahunna wa bainal lahi hijabun, babu wani shamaki tsakaninsu da Allah, suna nan sun tsaya. Wa qulna ya rabbi tabidu bina darul zunuba, darul zunubi, yanzu ka saukar da mu gida wurin da ake zunubi duniya, don sun shaida. Saboda mala'iku sun ce dama wanda za a sa ciki za su zubar da jinai ne. Dama waɗanda za a kawo ɓanna za su yi, su yi tala zalunta juna su zubar da jinai ne. To waɗannan ma suka ce za a kawo mu haka. Wa ila man ya asika, ga wanda za su saba maka, ya ce wa izzati wa jalali, da buwaya ta da ɗaukaka ta, la kunna abdun, babu wani bawa da zai karanta muku aqibu kulli salatin maktuba, ƙarshen kowace sallah rubutacciya guda biyar, illa asakantuhu khabiratul qudus, sai na bashi natsuwa na kariya daga tsarkaka wato wuri mai tsarki, alama kana minhu, duk abin da halin da yake ciki. Sannan in dube shi da ido wanda yake nan na rahama, sannan in gafarta masa zunubansa, sannan in baya bukatarsa da duk komai. Ba zai rasa wannan ba illa an ya mutu, sai in ya mutu. Wannan hadisi ne wanda aka ce masu rubuta falala suka kawo shi, amma dai abinda za a lura da wa'annan ayoyi, qul allahumma malikal mulki ɗinnan da shahidallahu ɗinnan da ayatul kursi ɗinnan, suna cikin ayoyin da suke ɗaukaka da girmama Allah a Qur'ani gaba ɗaya. Suna cikin manyan ayoyi. Idan ka ce ayatul kursi ita ce mafi girman aya Qur'ani, to zaka kira shahidallahu ta biyu, zaka kira kuma qul allahumma malikal mulki ta uku. To jama'a, bayan Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana haka, sai ya ce to ga shawara, labari ne da sunan umarni, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su riƙi kafirai cewa su ne majibintansu. Ma'ana kada zuciyarka ta ɗauka wanda ba musulmi ba yana ƙaunarka har zuci, ba zai yi ba, ba a taɓa haka ba, kuma ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, domin ƙur'ani ba zai ƙarya ba. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya rungume su runguma har zuci, to ya sani fa laysa min Allah fi shay, ga Allah shi ba komi bane, bai kuma ɗauke shi ya san addini ba, kuma ba zai san addinin ba. Wannan ya taɓa faruwa. Khatibu bin Bala'at ko Khatibu bin Bala'ata ya taɓa yin abokai da kafirai a Makka, har ya taɓa aika musu da wasiƙa, ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan zai kawo muku yaƙi. Aka aika Aliyu da Miqdad suka je suka bi shi, suka bi matar da ya aika, aka karɓo, aka zo aka baje takardar, aka tambaye shi me yasa kai haka? Ya ce wallahi ya Rasulullah, ba na yi haka ba ne domin wai ni a zuciyata ina neman waɗanda ba musulmi su ci nasara ko kafirai su ci nasara a kanmu ba. A'a, Ina da 'ya'ya cikin Qurayshawa. Abinda nake yin da yasa na haka, domin idan aka tashi za a je cin Makka ka a taɓa min 'ya'ya. Shine Allah ya ce a'a, la tattakizu aduwwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum fi jihadan fi sabili wa ibtiga'a maradati. Kar ku ƙara yin haka. Ma'ana waccan sura ta musu faɗa ne kuma tana karantar da yadda za a yi mu'amala da waɗanda ba musulmin ba a can. To amma a waccan aya kuma a waccan sura Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana wani abu. Ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ni Allah ya ce Allah bai hana ku ba ga duk kafiran da ba su yi fito na fito da ku ba. Lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su nemi halaka ku su raba ku da gidajenku ba, an tabarruhum, ku zauna ku girmama junanku a mu'amalance, ba laifi. Kamar yadda muke zanne a nan Najeriya, babu laifi mu zauna mu riƙa ganin mutuncin juna. In an baka kana shugaban ƙasa, in har za ka ba su kuɗi su gyara masallaci, ba su su gyara coci a wuce wurin. An tabarru wa tuqsidu ilayhim, kuma ku yi musu adalci, ku daidaita musu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son kuma masu adalci. Haka ya ce, haka ya faɗa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya ta sa ku ki musu adalci, a'a ku yi. Amma ƙauna ta zuci ka ɗauka cewa in ya samu nasara kanka zaka ji daɗi, ba zai yi ba ne. Wannan tsarin ba zai yi ba ne. Wannan fidira ce ta Allah, ita kuma fidirar Allah ba ta canzawa, ba ta canzawa. Ma'ana cewa duk wanda yake musulmi to akasinsa ba zai so shi ba. Sunna ce tasa, haka take a Ƙur'ani, haka ce a sauran annaba, kuma ba a taɓa yi ba ma. Da haka ba ajibinta ka rungume ka bar masa komi, ba zai yi ba. Illa an tattaku minhum tuqata, sai in kuna neman wata kariya wadda za ta taimake ku. Shine taqiyya, wadda za ta taimake ku. Menene shi ya iya harkar medicine, abi shi ka koya, yana da kyau. Shi iya sarrafa ƙarfe ya zama makami, abi shi ka koya. Shi ya iya kaza na rayuwa, bi shi maza maza ka koya, yi baya baya shi ma matsala ne. Afdalul ilmi ilmul hal, mafi darajar ilimi a halin da kake ciki shi ne ya fi falala ilimi. Duk abin da kake ciki to wannan ilimin shi ya fi daraja. Abin da ya koya da ka zo ka haddace Ƙur'ani ka zo ka yi zamanka, tunda ka haddace kuma ka ga baka yi aiki da shi ba kuma, amma da can ka zo ka koya ka yi amfani da shi, ka yi komi da shi, to kamar ka haddace Ƙur'ani ne. Don Ƙur'anin ya ce abin nan, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Shi ya hore muku ƙasa, ku yi bincike, ku duk abin da ke cikinta, ku ci arzikinta, tana da arziki barkatai ba iyaka. To ashe wajibi ne mu ma sai mu je mu koya domin mu ci wannan arziki nata. Kuma addini ne, kuma umarni ne, kuma Ƙur'anin ne ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ku shiga sasanninta ku ci arzikin, yana nan barkatai, sai kun binciko. Wa ilaihin nushur, kuma in kun tashi da rana ma inda duk za ku wurinsa za ku, ba wancan na kiyama ba anan. Wa ilaihin nushur ma'ana in kun tashi da safe, in ma ka je neman haƙon wani abu ko neman ilimi ko noma, to wurin shi dai ka je. In ma ka dawo gida wurin shi ka zo, duk inda za ka wurin shi ka zo. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, da Allah ku diba. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah na muku gargaɗin kansa. Kuwa ku musulmi, ku ba wani ba, ma'ana ku mummunai, Allah na firgitar da ku kansa, yana muku hattara, kar ku yadda ku.
Ku sake ku ba su muwala, to shikenan ku za ku sha wahala a duniyance, ku za ku sha wahala. In kuma aka raba kama da aƙidar tauhidin musuluncin, ka tafi lahira, shi ma a lahirance don a sha wahala. Shi yasa ya ce wa ilallahil masiru, makoma ko ba daɗe ko ba jima wa hannun Allah za ta je. Duk yadda kaga an zauna wajen Allah, to wurinsa dai za a koma. Duk yadda kaga an rayu, an rayu, an rayu, an yadda aka ga dama, to wurinsa dai makoma take. To tun da ya ƙarshe wurinsa makoma take, a matsayinka na mummuni kai yana tsoratar da kai kansa, ya hattara, ya hattara. Kuma kar ka je a zuci ka munafunci kanka tsakaninka da Allah. A'a, qul in tukhfu ma fi sudurikum, ka faɗa musu ya Rasulullah, ku musulmi dai da za ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku min mawalatihim, na rungumarsu, aw tubduhu, ko ku fito fili ku nuna duk abin da kuke ciki, ya alamahullah, Allah ya san da shi. Wannan yana da daɗi kuma yana da ban tsoro. A lokaci guda aya tana da daɗi kuma tana da ban tsoro. Me ya daɗinta? In ka ya san zuciyarka baka rungume su ba, kuma ka bayyanar da addininka a fili, Allah ya sani. In ka ɓoye munafurci kana rungumar su, kana munafurta addinin, ya du sani. Ta yaya? A wai alama ma fi samawati wa ma fil ard, ai ya san duk abin da ke cikin sama da ƙasa. Tun farkon sura ya faɗi kuma. Tun farkon sura, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Ba abun da zai ɓoyu ga Allah a cikin sammai bakwai ko a ƙasa. Duk nan muna zanne nan mun ba da baya, to bayan mu ta ɓoyu gare mu, to shi ba haka yake ba. Saboda haka ko mu bayyana ko mu ɓoye, ya san abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, Allah akan dukkan komi yana da ikon gudanarwa da shi. In ka ga ya ƙyale ka, ƙyale ka yayi, ya baka lokaci ne, ya baka lokaci ne, ya riga ya kaddarta zaman ka duniya. Shine allazi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Shi ke da mulkin sammai bakwai da ƙasa, bai riƙi ɗa ba, bai da wani abokin tarayya a mulki, kuma ya halicci dukkan komai, kuma ya ƙaddarta abin yadda yake so haka yake tafiya, ba yadda muke so ba. Shi zaman duniya duk yadda kaka kayi, yadda Allah ya so yake tafiya. Ba wani abin da ɗan adam zai yi a bisa kan matsayin son kanshi, a'a, baka isa ba, ba zai yi ba. Bani Isra'ila lokacin da aka kore su, farkon kora daga Madina, Bani Ƙuraiza ne ko Bani Nadir, Bani Nadir aka kore su, sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya bar garin Madina, ya haɗa duk abin da yake so. To in ka loda kayan, ka loda kayan, ka loda kayan, to gidanka akwai dabinai, gidanka akwai tukwane, gidanka akwai kaya, sai a riƙa sare dabinan. Shine ya ce Allah ya ce subhanahu wataala ce ma qad'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatun ala usuliha fa bi iznillah. Ko ka bashi ko ka sare, ba abin da za ka yi sai da izini na. Saboda haka duk abin da kaga kayi, Allah yana bai ne, haka ya kaddarta, haka baka iya ƙetare yadda kaddarta, haka ya kaddarta duniya kuma haka za ta tafi. Shi yasa ya ce a aya ta gaba, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdarra. Ranar da kowace rai za ta samu kanta, ta samu abin da ta aikata na alkhairi gashi nan gabanta. Kun ga an fara faɗi mana alkhairi don mu natsu mu aikata shi. Na alkhairin da mutum ya aikata gashi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qisl yawm al-qiyama wa in taqaw mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Za mu ɗora ma'auni don a auna aikin kowa ranar kiyama. Daidai ƙwayar zarra idan mutum ya aikata, sai mun kawo shi akan ma'auni mun ɗora. Hadda harara, wallahi tallahi, hadda harara. In ka harari mutum da maƙiyayya da ƙeta, sai Allah ya ma hukunci. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfa sudur. Allah ya ce na san abin da ido ya harari wani, kuma na san abin da zuciya ta ɓoye, za a rubuta. Shi yasa ake ce makafirai hasabin da za a yi musu gairi yasir, don wannan ma sai an rubuta. Alal kafiri na gairi yasir, ba sauƙi. Amma shi mutumin kirki za a ce eh, ga sharrin ka aikata, ga shi na ruwa ma asiri, yanzu ma na gafarta ma. Allah sa mu ne, Allah sa mu ne. Wa ma amila min su'in, ga abin da ta aikata na ɓanna ta ganshi. Faman ya amal misqala zarratin khairan wa man ya amal misqalatin sharran yara, zai gani. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im, sai mun tambaye ku duk ni'imar da aka baku. Shine duka wa husila mafis sudur, duk a tona abin da ke cikin zukata. In mutum ya ga mugun aikinsa ya yi yawa, ya rinjayi na ƙwarai, tawaddu, sai rai ya yi burin, ta yi burin, lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma tsakaninta da wannan mugun aiki nisa da bai da iyaka ne, ga ya tafi nihayatul bu'udi. Ma'ana barkaji, in aka nuna maka aikin da za a nuna maka girman aikin laifi a lahira, da ka yi burin a nan duniya baka taɓa sha'awarsa ba ko kaɗan, ko kaɗan. Baka yi burin, baka taɓa cewa ya kamata in yi ba kaza ba daidai ba. To in ko a lahira aka nuna maka shi, abu ya lalace, inda za a yi masa kai a kansa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma yunfaku fi sur, yawma yunfaku fi sur la ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalun. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khafat mawazinuhu fa ulaika fi jahannama khalidun. Idan ranar da aka yi huri cikin ƙaho, to babu zumunci tsakanin miyagu, mugu da mugu zumuncinsu ya yanke, ba mai ƙaunar juna tsakaninsu. Wanda duk ma'auninsa ya cika da aikin ƙwarai, to za su samu babban rabo, Allah sa mu ne. Wanda duk ma'auninsa ya cika da mugun aiki, to wa'annan sai sun shiga wuta, sai sun dawama a wuta, Allah shi kare mu. Wa yahzirukum Allahu nafsahu, Allah yana mahu gargaɗin kansa, ku diba jama'a ya maimaita. Wallahu ra'ufun bil ibada, Allah na tausayin bayi, shi yasa yake faɗa musu gaskiyar rayuwa kafin su kai gare ta. To bayan wannan sai Allah ya gaya mana kuma abin da za mu yi mu tsira. Ƙul, ka ce, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce eh kuna son Allah da gaske, ku kaɗaita shi, fattabi'uni, ni za ku bi. Don bani Isra'ila suna nuna ce manzo Allah suna son Allah, kowa ya taso sai ce yana son Allah, hatta kafiran Makka sai suna son Allah, in ma za su rantse da Allah suke rantsewa inda gaske ne. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim. To inda gaske ne, fattabi'uni, ni za ku bi. Kun ga ita ma wannan aya tana da muhimmanci. In dai har za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ta yadda manzon Allah ya zo da shi, dan ba zai yi ka bauta masa ba sai ta abinda manzon Allah ya zo da shi. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. To in kuma Allah ya so ka, me zai yi? Wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku. Babban abin da Allah yake so gare ka lahira, ya gafarta ma zunubanka. Yana gafarta ma zunubanka, baka da su, ina zai kai mutum? Aljanna. Shi yasa in kuka tuna magana da muka faɗi ɗazu, da Sayyidina Abubakar ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, faɗa min addu'a da zan riƙa yi, ya ce ga istighfar. Ga ma wani hadisi da Bukhari ya rawaito cewa shugaban istighfaru gaba ɗaya wanda ya zarce kowane shine Allahumma ko Allahumma anta rabbi ana abduka Ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba. Ku dibi istighfarin. Ni ya Allah mahalicci na kake, ni bawanka ne, wa ana ala ahadika, ina nan akan alƙawalinka. Wani alƙawali na ahadu shine na tsakaninka da shi ka bauta masa, tsakaninka da al'umma ka cika. Wa wa'aduka, ina nan kuma kan alƙawalin ran da zan bar duniya ka rubuta. Inna wa'adallahi haqqun wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Mastada'atu gwargwado, mastada'atu gwargwado, ina nan ina abin da ka sa ni na musulunci. Abu laka bin ni'matika alayya, ina komawa da ni'imar ka gare ka. Wa abu bi zambi, kuma ina komawa da zunubi na, ni a duniya ina da zunubi. Faghfirli, ka gafarta mani, faghfirli magfiratan min indika, ka gafarta mani gafara daga wurinka. Warhamni, ka tausaya mani. Wa anta khairul rahimin, ko kuma anta ghafur rahim, kai mai gafara ne mai jin kai. Shi yasa ya ce ya gafir lakum zunubakum. In dai za ka bi yadda manzo Allah ya zo da shi, ka bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, ka tsara rayuwarka yadda ya tsaru gwargwado, ka bi umarnin abin da ya zo da shi, ka hannu ga abin da ya hana, to Allah ya alƙawalin gafarta ma zunubanka. Wallahu ghafur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah gafarta mana ka jin ka. To saura aya ɗaya. Qul, ka ce atiullaha war rasula, tunda har kuna ganin kuna son gafara dai, ku yi ma Allah da manzonsa da'a, sai a gafarta muku, sai ku zauna lafiya. Da muna falyahzurul ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Mutane su yi hattara suna sawa manzo sallallahu alaihi wasallam, bala'i zai fada musu, ko ma ka mutu a kuma azaba mai radadi ta bi. Yana yawa waccan auɗin ba ta zaɓi ba ce, a'a, wace ta adafi, fitinar duniya ta cimma kuma lahira kuma a cin maka haka. Idan mutum yana saba mu yadda manzo Allah ya zo da rayuwa. Allah shi kare. Wa in tawallaw, in kuka juya kuka kiyarda, fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah fa baya son kafirai. Idan baya son kafirai, duk wanda Allah baya so wuta za shi. In dai bai son ka wuta za shi. Amma idan kuna so Allah ya so ku, to ku bi Qur'anin nan, ku bi kuma yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan bin za a gafarta ma, ba za a kama ka zunubi ba. Kuma ku duba kullum fa abinda Allah yake ƙoƙarin nuna mana Qur'ani fa, bai yiwa ka zauna duniyar ba laifi ne, ba ka iya zama sai ka laifuka cikinta. Amma menene ke inganta ka ka samu gafara? Biyayya ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sa mu dace. Lokaci ya abin nan, za mu dakata nan. In Allah ya kai mu wani sati kuma sai mu ci gaba.